Masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To gafata malam, mun katse ka bayan ka karanta ibara, kila ko sai an maimaita.
To malam, muna magana akan ra'ayin Sheikhul Islam As-Siraj Al-Bilqini cewa ya tafi akan cewa lalle za a iya kiran sunan mutum ayyananne a tsine masa.
Tunda an huta. Haka ne, sabanin abin da shi Ibn Taymiyyah ya tafi akai.
Wannan yana aka saɓanin abin da Sheikhul Islam ya tafi akai.
Haka.
Me dalilin shi?
Eh.
Ya ce akwai ruwayoyi da suka zo a cikin Bukhari da Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan mutum ya kira matar shi zuwa ga shimfiɗar shi sai ya zama bata ansa mishi ba, kuma ya zama ya wayi gari yana fushi da ita, Allah subhanahu wa ta'ala zai mala'iku za su tsine ma wannan mata ɗin har ya zama menene ta wayi gari.
Haka ne. Haka.
Malam Sheikhul Islam As-Siraj yake cewa bayan da za a yi a ci wannan tsinewar da mala'iku za su yi ma wannan matar, wai za su ce ne Allah ka tsine ma duk matar da mijinta ya kire ta ta ƙaurace mishi ba ta karɓa mishi ba. Ya ce wannan ruwayar tana nuna menene ita matar mala'iku za su kira su tsine ma.
Haka.
Wannan yana nuni da cewa ya halatta a menene a ayyana mutum a tsine masa.
Ya kira mutum ɗaya.
Wannan dalili na farko. Yake cewa shi Allama Alusi ya ce wa fi zawajir, ya ce suna cewa da ya kafa hujja da hadisin Muslim ma da ya fi.
Eh.
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wuce wani jaki an yi mishi alama a fuska, sai manzon Allah yake cewa Allah ya tsine ma wanda ya aikata wannan. Kaga wani mutum ne menene ayyananne guda ɗaya ne.
Guda ɗaya, guda ɗaya haka.
Manzon Allah cewa ya la'anallahu man fa'ala hadha, Allah ya tsine ma wanda ya aikata wannan. Wanda ishara tana nuna a tsine ma manzon Allah yake tsine ma wannan ayyanan nan, saboda manzon Allah ce ya haza wannan.
Kaga ya zama sunna kenan. Ya zama sunna kenan.
Ya ce kuma ba buƙatar a ce wai haza wai yana nufin jinsi ne da wancan ma'ana a yi mishi tawili. Ya ce wani abu ne da ba zai yi ba.
Masu irin masu aikata irin wannan.
Akan wannan ra'ayin Allama Alusi ya ci gaba da cewa za a haska mana ibara ɗin shi, wa ala hadhal qawli la tawaqqufa fi la'ni Yazid likathrati awsafihi wa irtikabihi al-kaba'ir fi jami'i ayyami taklifihi.
Haka.
Wa yakfi ma fa'alahu ayyama istilaihi bi ahli al-madina wa Makkah.
Subhanallah.
Ya Allama Alusi yake cewa akan wannan ra'ayin
Eh.
zai zama cewa babu daga kafa akan tsine ma menene Yazidu.
Yazidu.
Me yasa? Ku kalli abubuwan da ya faɗi kuma ku tuna abubuwan da menene Sheikhul Islam ya faɗi. Ya ce saboda yawan sifofin shi mara kyau da kuma aikata manya-manyan menene laifuka a duka rayuwar shi ta takalifi.
Laifuka.
A kwanakin shi na takalifi me ya aikata?
Manya-manyan kaba'ir laifuka.
Ya siffanta da sifofi mara kyau da kuma manyan manyan menene laifuka.
Laifuka.
Ya ce kar ka yi ni za mu kaddarawa bai komi ba a rayuwar shi, sai kawai sa da ya aka mamaye Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Makka.
Alaihi wa alihi wasallam.
A kaddara aikin da ya kawai shine wannan mamaye Madina da Makkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dai, wanda aka kashe sahabbai da menene tabi'ai.
Alaihi wa alihi wasallam.
Mace budurwa kamar yadda ya zo a ruwaye guda 1000 da bata san ɗa namiji ba, sojojin Yazidi suka yi menene zina da ita. Da umarnin wa? Da umarnin Yazidi. Allama Alusi ya ce alhali ya zo a hadisi manzon Allah ya tsine ma wanda ya menene zalunci mutanen Madina ko ya tsoratar da su. Mala'iku da dukkan mutane, Allah da mala'iku da dukkan mutane suna tsine ma menene wanda ya wannan aikin. Ya ce ka kaddara Yazidu bai komai ba sai wannan.
Subhanallah.
Ya ci gaba da cewa za a haska mana ibarar shi, ya ce wa tammatul kubra ma fa'alahu bi ahlil bait wa ridahu bi qatl al-Husayn ala jaddihi wa alayhi salatu wassalam wa istifsharihi bidhalika wa ihanatihi li ahli baitihi mimma tawatara ma'anahu wa in kanat tafasiluhu ahadan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna. Subhanallah.
Allama Alusi ya ce wannan abubuwan da muka faɗi na kashe mutanen Madina da halatta ma sojojin shi kwana 3 da ya yi duk komai a Madina ya halatta su yi, suka kama 'ya'yan sahabai da tabi'ai suka yi ta lalata da su.
Eh. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce duk wannan bai kai ba.
Ya ce babbar musiba shine yadda ya ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma yarda da ya yi da kashe menene Imam Husaini alaihi salam, da kuma menene daɗin da ya ji, da kuma wulaƙanta menene a halal baiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce wannan wani abu ne da ma'anar shi wani abu ne da kowa ya sani, ba wani ɗalibi balantana malami da yake shakka akan wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yake duk da yake tafsilan dalla-dalla mi ya auku, wani irin cin mutunci ne ya yi, ya ce ruwayoyin da suka zo menene ahad ne. Amma maganar waɗannan cewa ya ƙuntata ma iyalan gidan annabi, ya yarda da kashe Imam Hussein alaihi salam, ya yi murna da haka, ya wulaƙanta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani abu ne da ba wani ɗalibi mai shakka, balantana mu isa zuwa ga malami.
Mm. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ne. Ma'ana kowa ya san an yi haka.
Kowa ya san an yi haka. Allama Alusi ya kawo hadisi wanda yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsine ma waɗanda ba su yi ta'amuli da 'ya'yan shi yadda ya kyautu da dacewa ba, da ya ce da yake ibarar tashi tana da yawa, za mu ci gaba.
Wa alaihi wa alihi. Eh.
Bayan wannan hadisin za a haska mana ibarar shi.
Haka ne.
Yake cewa wa qad jazama bi kufrihi wa sarraha bi la'anihi jama'atun min al-ulama.
Mm. Mm.
منه الحافظ ناصر السنة ابن جوزي، وسبقه القاضي أبو يعلى، وقال العلامة تفتازاني لا نتوقف في شأنه بل في إيمانه، لعنة الله تعالى عليه وعلى أنصاره وأعوانه.
Mm. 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 Su da kansu kafin wani.
Allama Alusi yake cewa akwai malamai, akwai wani gungu, wasu jama'a daga cikin malamai da suka ce tabbas Yazidu menene kafiri ne, tabbas ya halatta a tsine ma menene Yazidu.
Eh. Yazidu a kira sunansa a la'ance shi.
Ina tawatirin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi a baya, ya ce ba wani mai shakkar imanin menene Yazidu. Ma kana shakkar imanin Yazidu, akwai buƙatar kai shakkar imanin wane ne? Imam Ali alaihi salam.
Imam Ali wa iyazu billah.
Amma me Allama Alusi yake cewa akwai malamai, kaga ba wani bahasi ne da ba wani mai shakka ba, lala akwai malamai sanannu da suna da yaƙini Yazidu menene kafiri ne, ba musulmi ba ne.
Mm. Sanannu.
Ya kuma sun ce menene ya halatta a fito a kira sunan shi a tsine mai shi. Ya ce daga cikin masu wannan ra'ayin akwai Alhafiz Nasiru Sunna Ibn Jauzi.
Haka ne.
Ya ce kafin shi akwai Alqadi Abu Ya'ala. Ya ce Allama Taftazani yana cewa abin da ya shafi Yazidu ba za mu ɗaga ƙafa ba.
Mm.
Ba wani magana kaffu ko menene ko Allah ya gafarta musu radiyallahu anhu, lala ba mu ɗaga ƙafa nan.
A wannan wajen. Eh.
Ya ce bal fi imani, hatta imanin shi ba za mu ɗaga ƙafa ba, akwai shakka.
Akwai shakka.
Yake cewa Allah ya tsine mishi, ya tsine ma menene mataimakansa.
Mm. Mm.
Ya ci gaba da cewa za a haska ibarar shi wa mimman sarraha bi la'anihi aljalal as-Suwiti alaihi rahma.
Mm.
Daga cikin waɗanda suka ce za a iya kiran sunan Yazidu a tsine mishi akwai menene Jalaluddin Suwiti.
Da shi ma sananne ne a duniyar sunna.
Kaga sananne ne a duniyar sunna. Allama Alusi kaga har da addu'a ya mishi, ya ce alaihi rahama, Allah ya mishi rahama. Ya ci gaba da cewa wannan ba sai mun karanta ba saboda takaitawa, yake ya zo a tarihin Ibn Wardi da Kitabul Wafi bil Wafiyat cewa lokacin da aka zo da kamammun yaƙi daga Iraki aka kawo su gurin Yazidu.
Haka ne. Mm. Eh.
Da Yazidu ya zo ya ga ƙananan yara da mata daga cikin zuriyar Imam Ali alaihi salam da 'ya'yan Imam Hussein alaihi salam.
Bayan Karbala kenan.
Bayan abin da ya auku a Karbala, kaga ai an kama mata da ƙananan yara da su Imam Zainal Abidin daga Iraki aka kai su zuwa ina?
Eh.
Sham.
Haka.
To bayan da aka kawo su a Sham, ya zama cewa A Syria.
Syria kenan yanzu.
Ya zama cewa Yazidu ya haɗu da ƙananan yaran da mata Aliyawa, Husainawa, wato 'ya'yan Imam Ali alaihi salam, zuriyar Imam Ali alaihi salam da Imam Husaini. Yake cewa kuma kawo kansu an soke su akan menene? Akan mashi. Daga Karbala aka tafi zuwa cikin fada Kufa, daga Kufa aka ɗauke su zuwa menene?
Mm.
Iraki. Kawo kan menene?
Zuwa Syria.
Zuwa Syria. Kawo kan menene? Shahidan suna menene? Soke akan menene? Mashi. A lokacin da ya gansu sai ya karanta wasu baitoci marasa daɗi.
Mm.
Daga ciki yake cewa za a haska mana na'abal gurabu faqultu qul aw la taqul Faqad iqtadaytu min ar-rasul duyuni.
Mm. Inna lillahi.
Me yake cewa? Yake cewa menene? Da ya ga waɗannan an shigo da zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa sai na ce ka faɗi ko kar ka faɗi, bashin da nake bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yau mun yi menene?
Alaihi wa alihi.
Ba bashi da shi.
Inna lillahi.
Wannan shine wanda aka yi menene? Bisharar shi a Taura.
Zai
Wannan shine in kana shakkar imanin shi, kana shakkar imanin menene?
Imam Ali.
Wannan shine musulunci ya ɗaukaka a lokacin shi, amma a lokacin Imam Ali alaihi salam menene? Bai ɗaukaka.
Mai ɗauka.
Allama Alusi yake cewa za a haska ibarar shi, ya'ani annahu qatala biman qatalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yawma Badrin ka jaddihi Utba wa khalihi Walid Utba wa ghairihima. Yake cewa wa hadha kufrun sarihun, fa idza sahha anhu faqad kafara bihi. Allama Alusi yake cewa me yake nufin da sun yi ba bashi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam?
Subhanallah. Subhanallah.
Ya ce yana nufin yanzu ya ɗauki fansa waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kashe musu a Badar. A Badar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kashe kakan shi Utba da kawun shi menene Walid Utba da makamantansu.
Walid.
Yanzu da ya zama ya kashe jikokin manzon Allah, ya yi masu Imam Husaini alaihi salam abin da yi musu, ya kama 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin bayi kamammin yaƙi, sai yake rera waƙa yana cewa yanzu mun yi babaci da ni da wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allama Alusi yake cewa wannan kafirci ne a bayyane.
Gaskiya.
Ya ce saboda haka idan ya tabbata cewa ya inganta Yazidu ya faɗi wannan magana, kaɗa menene? Kafiri ne. Wannan menene? Abin da ya shafi menene? Masu kallon musu rinka tuna zantukan Shekul Islam.
Eh, da yake nuna an yi ittifaqi bisa imaninsa.
La aƙalla amana ta ilimi tana hukunta Shekul Islam ya faɗi akwai saɓani, amma ni ra'ayina shine kaza. Ba ya rinka sakin zantuka kuma alumi ne a gurin kowa ba, yana ciki kamar ba wani mai magana a kai. Wannan cutar al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Shi yasa wani lokaci duk mutumin da yake wa kanshi adalci yake karanta littattafan Shekul Islam, duk abin da Shekul Islam ya faɗi sai ya mishi alamar tambaya, saboda mafi yawan zantukan shi saki yake yi, kamar yadda na faɗi, a iska yake sakin su.
Ba dalili, ba hujja.
Ba dalili kuma ba ta tabbu'i. A bahasinmu na Shekul Islam da fada'il ɗin Imam Ali alaihi salam, sai da ta kai Allama Albani yana cewa yana wuce gona da iri, kuma baya bin kwakwafin hadisai, kawai sai ya yanke menene hukunci. Almuhim, sai Allama Alusi yake cewa, amma wannan mun faɗi ra'ayin masu kafirta shi da tsine mishi, yake cewa akwai masu cewa menene haramun ne a tsine mishi. Yace kamar wane ne?
Eh.
Gazali.
To.
Sai ya ce afallahu anhu. Wato kaga da ya ce Allama Suyuti, Jalaluddin Suyuti yana cikin masu cewa lalle a kira shi a tsine mai, sai ya ce alaihi rahama.
Eh. Eh.
Da ya zo kan Gazali sai ya ce afallahu anhu, Allah ya gafarta mai. Wato Allama Alusi yana nuna cewa wannan magana tashi yana buƙata Allah ya mishi afuwa.
Kasantuwar da ya hana.
Yake cewa
Wannan magana ta hana tsine la'antar yanzu.
la'anta Yazidu. Yake cewa Safarini a cikin Hanabila, daga ɗaya daga cikin Hambalawa, ya nakalta cewa abin da a wannan Albarzanji da Haisami suka faɗi cewa Imam Ahmad ya ce za a iya kiran sunan Yazidu a tsine mishi, wannan tattaunawar da suka yi da ɗansa, yake cewa amma akwai saɓanin haka a wasu littattafai ko kuma wasu zantuka na menene Malam Ahmad.
Eh. No.
Yake cewa daga nan kuma ya kawo maganar cewa Shekul Islam ya ce zahirin magana Ahmad ba wai yana nufin haramun ne a tsine ma Yazidu ba, lala makaruhi ne.
Eh. To.
Yake cewa abin da ya zaɓa shine abin da dai Jauzi da Abu Husaini Alqadi suka tafi da shi na cewa menene za a iya kiran menene Yazidu a tsine mishi.
Za a iya za kiransa. Haka.
Wannan a dunkule. Sannan ya kawo maganar Abubakar Ibn Arabi Almaliki wanda ya ce alaihi min Allahi ta'ala ma yastahiqu, wanda shi ya fi kowa menene wuce gona da iri.
Eh. To. Eh.
Yake cewa shi abin da yake cewa Imam Husaini alaihi salam an kashe shi da takobin menene kakansa.
Ikon Allah.
Wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da oke a kashe menene?
Alaihi wasallam.
Imam Hussein alaihi salam.
Subhanallah. Inna lillahi.
Wannan za mu zo mu yi magana akan shi, mai ra'ayin salafiya akai. Shi yasa muka ce masu kallon mu su riƙe ra'ayin menene?
Eh.
Ra'ayoyin su akan Yazidu. Saboda akan su za su ɗabbaka natijoji akan menene?
Haka ne.
Fito na fitan Imam Hussein alaihi salam.
Eh.
Yake cewa yana da akwai wasu jahilai waɗanda sun yarda da wannan ra'ayin. A ƙarshe dai Allama Alusi yake cewa wannan babban magana ce da take fitowa a bakin wannan fa.
Eh.
Ka ce wai an kashe Imam Hussein alaihi salam da takobin kakan shi, wannan magana ce mai haɗari.
Gaskiya ne.
Ya ci gaba da cewa za a haska mana ibara ɗin shi. Ƙalal Jauzi alaihi rahma fi kitabihi as-sirrul masun min al-i'tiqadat al-amma allati ghalabat ala jama'atin muntasibina ila sunna an yaqulu.
Ya ba su haska ba ko?
Za a haska mana ibarar shi.
Ya haska ibara na.
Inna Yazida kana ala sawabi wa anna al-Husaina akhta'a fil khurujihi alayhi.
Subhanallah.
Yake cewa walau nazaru fi siyar la'alimu kaifa uqidat lahu al-bai'atu wa ulzima an-nasu biha wa laqad fu'ila fi dhalika kullu qabihin.
Mm.
Wannan menene sabanin abin da Sheikhul Islam yake faɗi a baya?
Haka ne.
Yake cewa Malam Jauzi Allah ya mishi rahama ya ce daga cikin aƙidu da suke amma ne waɗanda yawa amma waɗanda sun rinjaya wasu mutane masu jingina kansu.
Eh. Mm. Na gaba ɗaya.
Wato in sa hatta abir magana da bata gino akan menene asasin ilimi da karatu ba. Yaje wasu zantuka ne da aƙidoji da wasu masu jingina kansu ya zuwa ga sunna suke faɗi cewa Yazidu yana akan daidai, Imam Hussein alaihi salam ya yi kuskure da ya fita, bai kamata ya fita ba.
Mm. To. Mm. Ko.
Yake cewa waɗannan mutanen da sun karanta tarihi, sun kalli tarihi, da sun sanya aka yi aka yi aka samar da Yazidu ya zama khalifa. Kaga Shekul Islam yana nuna yana cikin khalifofi, ba wani magana, yana cewa sananne ne, kowa ya sani. Malam Jauzi yake cewa da sun karanta tarihi da sun sanya aka yi ma Yazidu bai'a, ta ya aka cilasta ma mutane su zaɓe shi, bayan da ya faɗi a farko ba salafiya suka cewa an yi ijma'i akan zaman shi menene khalifa ba. Yake cewa la cilasta ma mutane aka yi.
Mm.
Ya ce kuma ba wani mummunan abu da ba aikata ba saboda Yazidu ya zama menene shugaba.
Shugaba.
Ina magana al'umma sun yi ijma'i akan khalifancin shi, ba wani mummunan abu. Wato ya yi kama da yanzu a ce misali a ce mutum ko ta wace hanya ya samu kuɗi, bayan ya gama tara kuɗi sai ya zo ya gina masallaci ya taimaka ma addinin musulunci, shikenan ya zama menene bawon Allah.
Da ba aikata. Eh.
Malam Jauzi yake cewa ba wani mummunan abu da ba aikata ba kafin Yazid ya zama khalifa, ya hau kagarar mulki. Yana hawan kagarar mulki kuma ya shiga cikin menene waɗanda manzo Allah ya bishara da zuwan su, waɗanda a Taura aka ce Annabi Isma'ila zai haife su, wanda musulunci ya ɗaukaka ta hanyar shi.
Subhanallah. Ya zama khulafa. Subhanallah. Subhanallah.
Yake cewa muƙaddara cewa ma bai'ar da aka yi mai Yazidu ta inganta a farkon al'amari.
Mm.
Ya ce daga baya abubuwan da Yazidu ya aikata sun yi sa warware mishi menene wannan bai'a din aka tabbatar mishi.
Eh. Wannan adalar da abin da aka tabbatar masa shi.
Yake cewa kuma wannan ra'ayin ba wanda yake faɗin shi illa menene jahilai, amma wanda ba su san komai addinin musulunci ba.
Mm.
Wai ka ce Yazidu yana akan daidai, Imam Hussein alaihi salam ya kuskure, ce waɗannan mutanen menene jahilai ne.
Mm.
Kar ku ɗauka wai kuna bakanta ma 'yan shi'a rai ne. Imam Hussein alaihi salam ya fi ƙarfin wannan, ya wuce nan. Matsala ba matsala ta shi'a ba ce, matsala ce ta Imam Hussein alaihi salam.
Ba na 'yan Shi'a ba ne kawai. Musulunci gaba ɗaya.
Allama Alusi ya yi khulasa abin da ya gabata, yake cewa haza za a haska mana ibararsa. Wa yu'lam min jami'i ma dhukira ikhtilafun nasi fi amrihi.
Mm.
Daga duk abubuwan da muka fahimta za a fahimci cewa malamai sun yi saɓani akan al'amarin Yazidu.
Eh.
Ba wai kamar yadda salafiya suke nuna kowa da kowa ya yarda ba ne. Kalla, ya ce fa minhum man yaqul huwa muslimun asim bima sadara minhu ma'al itrat tahira lakin la yajuzu la'anuhu.
Mm.
Daga cikinsu akwai masu cewa musulmi ne wanda ya sabo saboda rashin Mutunci da ya yi rashin wannan abubuwan da ya ma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ce duk da haka dai bai inganta menene a tsine mishi ba. Wa minhum man yaqul, yake cewa daga ciki akwai masu cewa wa huwa kadhalika, musulmi ne mai sabo, ya juzu la'anuhu ala al-karaha aw biduniha. Suka ce ya halatta a tsine mai amma makaruhi ne. Wasu suka ce la, ba wani makaruhi, kawai menene ku tsine mishi, da gasken musulmi ne, amma menene ya yi sabo kuma ya cancanta menene a tsine mishi. Ya ce wa minhum man yaqulu huwa kafirun mal'unun, ce kafiri ne menene mal'uni. Wa minhum man yaqulu innahu lam ya'si bidhalik, cewa bai yi sabo ba da ya kashe iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai yayi, wala yajuzu la'anuhu, kuma bai halatta a tsine mishi ba. Ya ce wa qa'ilu hadha yanbaghi an yunazzama fi silsilati ansari Yazid. Malam Alusi ya ce mai faɗin wannan maganar ku haɗa shi da menene mataimakan Yazidu lokacin tsinewa, shi ma ku sa shi wannan sahun menene ku tsine masa.
Gaskiya ne.
Amma me ra'ayinka Allama Alusi? Wannan da ka kawo ra'ayoyin malaman sunna ne. Wannan yana bayyana mana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bai kiyaye amana ta ilimi ba.
Shi kada yake faɗin abinsa kuma yake iddi'ai.
shi kaɗai yake a faɗin da Ta'abirin kamar yadda muka faɗi a saman menene, a saman iska ya saki zantukansa.
Yake nuna yin ittifaqi.
An yi ittifaki. In ka yi wannan kuma insafi, na san da yawan salafawa ba su sani ba, musamman ma da ya zama gida muna da arziki guda biyu.
To.
Akwai arziki, muna da talaucin karatu, insafi. A ce ga mutum malami, mafi yawa masu magana da sunan addinin musulunci a ƙasashenmu za ka ga haƙiƙani ba malamai ba ne. Ban ce ma duka ba, mafi yawansu ba malamai. Malaman gasken ba za ka je suna irin waɗannan menene zantukan ba. Mafi yawa musamman ma a Najeriya da na sani, mafi yawan malaman menene zaure suke zaune suna ba da karatu.
Sai an je an same su. Sai an je an same su, amma wanda zai fito yana tallan kansa.
Haka. So abin da nake so in ce, lalle akwai buƙatar salafawa su yi ma kansu insafi da adalci. Kar su ɗauka yanzu kila wani ɗan shi'a ne yake magana. Da gaske abubuwan da ake ta faɗi kan Shekul Islam Ibn Taymiyya, ga littattafan shi mun kawo, akwai su ko babu?
A je a duba.
Akwai su ko babu? Idan akwai su, me yasa Shekul Islam ya sani cewa malamai ba su yi ittifaki ba amma yake cewa an yi ittifaki? Me yasa yake sakin zantuka baya ishara da cewa lalle ra'ayin shi ba shine mafi menene tabbataccen ra'ayi ba? Me yasa? Wannan akwai buƙatar su bincika. Ta nan za ka gane duk wani abu da Shekul Islam ya faɗi akan shi'a yana da alamar tambaya. Ba akan shi'a ba, akan kowa. Wannan zage-zagen ya yi ma malaman ɗariƙa su Ibnu Shekul Akbar Muhiddin Arabi, duka suna da alamar tambaya. Ƙa'ida tana hukunta lokacin da mutum ya zo ya ce ma abu kaza ne. A darussanmu na Shekul Islam da falalolin Imam Ali alaihi salam mun kawo hadisai da yawa da Shekul Islam yake cewa an yi ittifaki, sai ka je ka ga menene?
Babu ittifaki.
Ai Ba. Yanzu gashi ya saki zantuka yana nuna ba wani mai shakka. Gashi Allama Alusi yana kalla, wa ya ce ba wani mai shakka akai? Akwai buƙatar da gaske su yi ma kansu adalci, ba kuma saboda wannan duniyar ba.
Sai dai shi kaɗai ne baya shakka.
Hankali yana hukunta da ilimi da karatu. Ɗalibi kar ya yi dogaro da zancen Shekul Islam Ibn Taymiyya ba tare da bincike da bin kwakwafi ba. Wa illa wallahi gobe kiyama za ka yi ma wasu hukunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma me yasa? Ka ce mai Shekul Islam ya ce, alhali Allah zai ce an gaya ma, an kawo zantukan shi, an kawo na malamai, la aƙalla an kawo ma gurare sun kai guda 10 da ya faɗi kuma ya tabbata menene ba haka ba ne. Mafi karanci la aƙalla a tashar Wilaya mafi karanci mu ce guda 20 malam, in ba su kai 100 ba malam.
To wala za mu ɗan je hutu sai mu dawo mu ɗora insha Allah. Masu kallon mu, za mu ɗan huta insha Allah, sai a biyo mu da wannan bayan mun dawo kuma a lokacin ku ne masu kallon mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.